Idan da ka bibi abin da muka yi ko muke yi a bayan da muka kai, ko a ran da nake jawabin cewa ga waɗannan kaza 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 kaza, wane da wane da wane, na ambaci cewa ba wai an karta ta ƙare kenan ba. Akwai matakai da jam'iyya ta shimfiɗa, akwai matakai da ƙa'idar zaɓe na sabuwar dokar zaɓe ta kawo, sannan kuma da ƙa'ida ma na tsarin mulki na ƙasa. To saboda haka waɗancan da na ambata daga baya su ne gaba. In fact, zama da aka yi ɗin ma don a shirya ma wannan ne. Kuma ko da muka gama, jam'iyya ta fi da takardar jawabi akan wannan, an buga a jarida cewa a yanzu ga matsayarmu kuma ga matakan da muka ɗauka, kuma muna shirye da mu bi matakai na yin zaɓe idan har shi ne ya wajaba. Domin me? Zaɓen nan zaɓe ne kusan na gama gari. Da dokokin zaɓe da aka yi sukan zo mana da tsari kasan kashi uku: ko a yi zaɓe na cikin gida bisa direct, abin da yake fita kai tsaye kenan, ko kuma kamar yanzu wanda ake so a yi shi kuma wannan kamar zaɓe ne na gama gari gaba ki ɗaya, ko a yi kware-kwaren zaɓe na wakilai da aka zaɓa takaitattu wanda ake cewa delegate. Wannan kuma shine ɗaya mataki. Daga ƙarshe kuma shikenan, ko kuma a yi wannan daidaito ɗin. To daidaiton nan a cikin ukun nan duka shine fi sauƙi, wanda ba wahala a guri ɗaya takaitaccen guri, mutane makan hakalta sun tsaya sun yi kansu tsari, sun nufi guri guda kuma bisa daidaito da yarda. Domin ai ya kamata mu ɗauka uwa ɗaya uba ɗaya muke, kuma samun Ibrahim bai hana samun Inuwa, ballantana kai Malam Abubakar. Kowa akwai daidai farfajiyar da ya kamata ya tsaya, kuma kowa ya san mataki ko darajarsa ko kimarsa a cikin wannan harka. To amma dai ala kulli halin, tunda in wannan bai yi ba, to sauran mataki na ƙarshe ɗin shine a je ga yin zaɓe. Kuma zaɓe yanzu ya zo mana na gama gari ne za a yi. Wannan shikenan, in haka ne zaɓin 'yan takara, falillahi alhamdu, sai mu shirya da mu da al'umma duka ko mu je a kecere ne. A tsari na siyasa, a kullum mutum zai ɗau mataki ko zai wani shawara, ballantana na abu mai nauyi kamar wanda ka ambata na tantance ko tsayar da 'yan takara, yana da buƙatar tuntuɓa. Kuma tuntuɓa ba wai kawai na wakilai zaɓaɓɓu ba, har ma al'umma gabaki ɗaya inda zai yi. To amma ganin misali, ai kamar a guraren da ake neman ko 'yancin kai ko kuma neman canza ƙasa ko kuma kawo wani tsari wa ƙasa, akan je a yi ƙuri'a a jefa, mutanen ƙasa su jefa don su nuna matsayinsu akan abu. To haka kuma ila yau akan maganar takara, magoya baya da ainihin jam'iyya da 'yan takara da dattawan ƙasa da dattawan jam'iyya da kuma dai masu ruwa da tsaki a wannan abun da ya shafa suna da hakkin a nemi jin inda suke ko kuma a san matsayarsu kafin a kai ga yanke mataki. To kuma a ganin haka ya sa na yi tuntuɓa kashi-kashi, musamman akwai waɗanda nake ga su ne shaƙiƙai nawa wadda suke gudanar mun da tsare-tsaren da nake bi a siyasa, nakan kira su steering committee. Ba su fi mutum 10 ba, amma kuma dai dukkan su na tuntuɓe su mun zanna, mun kuma tuntuɓi dattawan jam'iyya nan ma a gamayyarsu da kuma yanki-yanki kamar da suka zo. Sannan mun tuntuɓi jam'iyya a mataki na jiha da mataki na ƙananan hukumomi domin su ma mu faɗaka mu san menene ya kamata mu yi ko kuma mu ji ina suke ko kuma ina ya kamata a je. Sannan daga ƙarshe da su 'yan takara domin su sani cewa to ga yanayi da ya zo, ga kuma abin da muke zato, saboda haka kowa a ji inda yake nufi da kuma me yake ga yake dace a yi masa ko kuma ya fahimci wani tsari ake so a yi. Duk wannan mun yi su matakai daban-daban daban har suka kai mu ga wannan abin da na ke faɗi, muka ayyana cewa ga 'yan takarkari da muka aminta da su a matsayinmu na jam'iyya da kuma dattawan jam'iyya da kuma shugabannin jam'iyya da kuma jam'iyyar kanta a jiha. Wannan shine abin da muka yi, kuma alhamdulillahi ina ga duk wannan abu da kake gani sakamakon wannan zama ne da muka yi da su.
DW Hausa, Hausa, Hausa.